مسحورا. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Godiya da yabo masu yawa su tabbata ga Allah maɗaukin sarki wanda ya shiryar da mu akan gudanar da wannan aiki. Ba don da gudunmuwar da ya mana ba, ta yi mana wannan baiwar da ba mu iya haɗuwa mu yi ta yinta ba har kawo. Muna ƙarawa Allah godiya, muna neman taimakonsa, muna kuma neman gafararsa, kuma muna neman tsari da shi daga sharrin kawunanmu da kuma miyagun ayyukan. Duk wanda Allah ya ƙaddare shi da shari'a, to babu wanda isa kuma ya sa shi hanyar ɓata. Wanda kuma duk Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙaddara mai ɓata, to babu kuma wani wanda ke iya aza shi bisa titin shari'a. Ina yin cikakkar shaida ta cewa babu abin bauta da gaskiya bisa ya cancanta sai Allah shi kaɗai wanda bai da abokin tarayya. Kuma ina da cikakkar shaida cewa lallai Annabi Muhammad bawansa ne kuma manzonsa ne. Babu wani annabi baya gare shi. Shi ne cikamakin annabawa da manzanni. Allah subhanahu wa ta'ala ya yi tsira da aminci matabbata gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa waɗanda suka taimaka masa ta gaskiya da gaskiya a cikin yaɗa wannan addini. Bayan haka, ‘yan uwa, kullum akwai ayoyi da ake ta karanta mana. Ayoyin nan akwai wa'azi. Duk sanda aka karanta su ɗai, in an tsaya a wurin karatun su, to in dai an fahimta, to alhamdulillah. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ya ku a musulmai waɗanda suka yi imani, kada ku bari mutuwa ta zo, za ta zo, to kar ku bari ta zo ta ɗauke ku face kuna masu miƙa wuyan ku ga ɗa'a da biyayya ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Ku yi da gaske. Ya ku mutane, ku ƙara jin tsoron Allah, ku sani fa ba wanda ya wani, uwa ɗaya uba ɗaya kuke, Annabi Adam ne da Hawwa. In dai ɗan Adam ne, kowace kala ce, ko ina yake zaune, asalinsa ɗaya ne. Mata wannan rayuwa Allah ya halitta ta daga wannan ran. Sannan ‘ya'yansu suka zo suka ci gaba da zuwa, suka haɗu maza masu yawa, mata masu yawa. Ku kula da wannan dangantaka, ku kula da ita.
Kan wanda ya wasa da zumunci, ba a wasa da shi, ba abin wasa ba ne, haɗari ne mutum ya wasa da zumunta. Kuma akwai hanyoyin da ake sadar da ita, kuma an haɗu menene sadar da ita. To a yi ƙoƙari, wanda duk ya yi ƙoƙari don Allah, Allah na kama mashi. Allah ya kama mana. Kuma ku ji tsoron Allah, wannan da kuke gama junan ku da shi, wance bari don Allah, ko wance yi don Allah. Allah ɗin nan ku ji tsoro ne. Shi fa duk abin da kuke yana kiyaye da ku, yana gani. In kun yi daidai, wanda ya ce ya gani. In ba ku yi ba, ya gani, shi a nan kiyaye. Kuma aka koma kira, ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah. In za ku faɗin magana, ku faɗi magana ta daidai. Kar ki faɗi don wai ki birge. Kar ki faɗi don a ce gare ki an kawo da ji. Kar ki faɗi don ki ɓata ma wani rai. Kar ki faɗi don ki ɓata ma wata rai. Don Allah, kuma a faɗi gaskiya. Ko wani abin da ba gaskiya ba, in ta kama za ki buɗe baki ki yi magana, to yi magana ta gaskiya. Faɗi wanda abin yake. Ko mahaifanki ne, ko ‘ya'yan cikin ki ne, ko ma wane ne, ko uwa ɗaya uba ɗaya, ko uba ɗaya ko uwa ɗaya, ko wani ne na zumunci. In ta kama za ki yi magana nan, faɗi gaskiya, ba shi komai. Amfanin ki ta kai wannan gaskiya. Kuma Allah ya ce a yi hakan. Duk wanda yake kiyaye dokokin Allah, to Allah zai gyara ɗabi'a ta da hali ne ya zama yana halin ƙwarai. Ko yaushe sai dai a yaba. Duk wanda ke wa Allah ɗa'a, Allah ya ce ai kaza ki yi gwargwadon halin ki, an ce a bari ki bari. Haka manzon da ya aiko, wanda duk sun ka kiyaye irin wannan aiki, to akwai wani tanadi, Allah ba zai bar su haka ba, ya musu tanadi na wani rabo wanda yake mai girma, shi ɗaya san girman rabo. Baya ga haka nan, magana da ta fi kowace magana da an wajibi a kiyaye ta, a riƙe ta, ita ce maganar Allah, shi ne Alƙur'ani. Wanga da tun ranar 4 ga wata da muka fara karatu ne, a kowane lokaci daidai wannan har yau. To shi wannan Ƙur'ani, mun ji abin da dai aka karanta na ayoyi, kuma mun ji bayanin da ya fito gwargwado dangane da su. Magana Allah, komi, komi duk inda ki kai ga zahi da rashin da ɗaukar hankali da tashin hankali, da an ce Allah ya ce kaza, to sabko, ki sabko. Kuma saboda ɗa'a da biyayya, saboda ɗaya an ce Allah, shi ke ko da ƙwaro ki an kai yi haƙuri. Kuma duk wata shari'a da za a faɗi a ce tana da kyau ko tana da alheri, to ba ta kai shari'a Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ita ce mafi kyawun shari'a da alkhairinta. Ko ta saba mana yake haƙuri, tsaya ki nazari. To amma abin da ba littafin Allah ba, ba kuma kyakkyawan sunna matabbaciya ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, Kuma kiga ana ta aiki, mutane sun taru wurin aiki da wannan abu, to kada wannan taron shi jaki. Tambaya shi aikin da aka yi na Allah ne ko na annabi? To kowane an ka ce ya tabbata, to riƙa riƙa, shi iyakar naki ƙoƙari. To duk abin da ba su ba, to sabo ne, kuma wannan sabon abin bid'a ne, kuma wannan bid'a babu inda za ta haɗu ta tattaru ta zauna sai wuta. Ba wata bid'a ƙwarai, saboda aka roƙi mutane a ce bid'a mai kyau, a'a, in dai bid'a ta, to ba ta da kyau. Saboda bid'a wato akwai shubhatu tare da ita, akwai ruɗawa da ɗaukar hankali. Saboda abin da ake hitowa da shi za ki gan shi kamar addini ne, to amma kuma ba fa addini na ba, kama ɗaya yayi da addini amma ba shi ba ne. To shi yasa take da sharri kyakkyata, ku yi nesa da ita. Allah ya taimake mu. A yau 22 ko? Haka ne? 22 ga Ramadan. Abin da ya rage ba kwata-kwata zuwa ga kai ƙarshensa kwana 8. Ko ya cike 38 suka rage. In ma ya ansa ya yi musan, wato ya rage ga 30, 29, to kwana 7. Kenan sai a lalabi sallah ire da rana ce. Shi kenan ya tafi. Ramadan ya tafi. Wanda ya aikata aiki alkhairi ciki ya tafi. Wanda bai samu komi ba a ciki ya dai tafi. Kuma babu wanda sun zai sake ganin wani. Illa ma sha Allah. Waɗanda sun kai azumi na tsakani da Allah ya tafi. Waɗanda sun kai kissa ya dai tafi. So ga bayanin da an kai a jiya cewa yau za a yi. Kuma karatun da mun ka fara tun daga Suratul Mursalat muka zo na ba'i, muka zo Nazi'at, muka zo Abasa. To karatunmu na mata ƙarshen Abasa ya kwana. Ina jin bai kure ko? Duka ayoyin nan da an ka tattara su, wato ba su kai aya 200 ba. Aya 100 ne da 78. Su Allah ya kaddari mu karanta mu bayyana abin da ya sawwaƙa a cikinsu na ma'ana. Don me? Saboda mu fahimta. Kuma galibin surorin nan dukkaninsu suna magana ta alƙiyama, suna magana suna tabbatar da Allah ɗaya ne, mutuwa gaskiya ce, tashi bayan ta gaskiya ne, hisabi gaskiya ne, aza sikeli gaskiya ne, aljanna gaskiya ta, wuta ma gaskiya ta. Darasin a jumlatan darasin da suka ka koya mana ke. Saboda haka suna da alaƙa sosai ga tauhidi. To ba wai karatun ɗaya da mun kai ba mun ka muna zuwa ba shi kaɗai ba ne a cikin wannan watan ko kwanukan da mun kai. Kwanukan da mun kai muna wannan karatu daga da mun fara zuwa yau, Duk kwana 18. Bai kai ko sati 3 ba. Kwana 18. Saboda yau 22, idan ki ɗebe hudun da ba a yi karatu a cikinsu ba, sai baki 18, kai sun kare. To su mun kai. Saboda haka idan za a rufe karatun da yau ko an rufe shi, ba ana nuna ba an yi don kwana da Ƙur'ani ba. Saboda haka Ƙur'ani yana nan, Ramadan zai tahi, amma Ƙur'ani na nan. A ci gaba da ɗaukar Ƙur'ani ana karanta kamar yadda an ka saba. Kuma a yi ƙoƙarin fahimtar ma'anar abin da aka karantawa. Yana daga cikin abin da ke ƙara ma ɗan adam natsuwa. Ko a sallah, ko a inda duk ta kama, ko wani an ka je na karantawa, wannan abin da yake karanta ba sautin kaɗai ba. Kuma ya zama mutum na tadabburin ma'anar abin da aka karantawa ɗin. To zai sa shi kyautata wasu ababe. Saboda haka in an ce an rufe tafsiri, ba ana nuna an rufe karatun Ƙur'ani ba ne. Karatun Ƙur'ani buɗe shike. Gate ɗin ne ba ta da makulli. Buɗe take, ma dama musulmi kana da rai ko kina da rai. Kuma darussan da aka koya a ciki, su duk inda mutum yake da gyara, gwargwadon inda an ka bi da bayani ya taɓo, to kowa ya hau sani. Abin da ake so yanzu mutum shi kula, shi kiyaye wannan abin da inda gyara, inda ya fahimci gyara a cikin da ya ce to yi ƙoƙari ya gyara. Wannan sai a ce a mutum ya ta'asirantu da abin da an karantar da shi. Kuma san shi Ƙur'anin nan littafi ne babba mai daraja, littafi ne mabuwayi. Duk inda aka kai aka kawo, ba mu iya canza komi a ciki, wanda aka gane shi nan haka nan aka bari, saboda Allah ya ɗauki nauyin kiyaye abin. An aje shi a cikin kanun su alarama. A ko nukuta ko wani wasali, ko an yi sama da shi kuma ba can shike ba, ko an yi ƙasa da shi kuma ba nan yake ba, ko an motsa harafi kuma bai cincinta ba, wato suna ji. Wanda duk ya motsa shi ko da murya ko da rubutu, to sai an tantance shi, an gane cewa wanga abin da an ka motsa ba shi bacci. Wanga abin da an ka motsa shi ta sama, a'a, ta ƙasa da yake. Saboda in ba ya tara ba, ko ne ya samu shina iya canza manuwar Allah Tabaraka wa ta'ala. In wasali na sama an ka yi ƙasa da shi, ma'ana na iya canza. Idan shina ƙasa an kai sama da shi, ma'ana na iya canza. Don haka za a gane. Saboda haka, wato gani nan ne bari. Duk inda an ka ɓullo mai, to sai Allah ya haskaka wannan kwanan, sai a gano abin da ke. Saboda haka sai ta tashi. Saboda haka Ƙur'ani littafi ne babba, ai mai riƙo na girma, a karanta shi, karatu ne, ibada ne, lada ake samu, kuma a fahimci abin da ake karanta. A yau ita ce lokaci da za a rufe. Waɗannan bayanai da nake dun na rufe ne. Bayanai ne na za a rufe. To shin sai mun yi karatu muka rufe ko kuwa ruhin waɗannan bayanai sun cancanci a tsaya bakin nan?
Ya haka.
Na'am.
Ya isa.
Saboda haka, abu na gaba, ya ku ‘yan uwa, duk aikin da a dole, an wajibi mutum shi, aikin da dole na ka yi, To bai buƙatar sai an ce ma an gode sannan kaka natsuwa. Bai buƙata sai an ce ma wane kayi kaza an gode. In dai wajibin ka na, in wajibi dole na ki yi abu kaza, to ko ba a gode ba kawai kake damu. Bai buƙatar sai an zauna an gode. To amma in an gode fa, shi mutum na jin ƙarfi ko ba jin ƙarfi? Allah ya ce yi mini abu kaza, kai kuma shi Allah ya gode. To tunda haka ne, to ashe mutum ya yi abin kirki, to babu laifi a ce mashi an gode. To godiya ta farko ita ce godiya da muka yi wa Allah. To akwai waɗansu bayan Allah waɗanda yake suna da cincinta da a yi godiya ga irin tsayin dakan da sun kai da jajircewa da sun kai wurin ƙoƙarin su ba da tasu gudunmuwa don alheri shi tabbata ya kai lungu da saƙo. To daga cikin wannan godiyar bayan waccan shine gode ma shugabanni tun daga sama. In na ce daga sama, tun daga national level, a mataki na ƙasa, shugabanninmu da a can suna tuƙuru, aikin su kenan, ba su da dare, ba su da rana. Duk inda ta kama su zo su tsugunna don wannan lalura saboda wannan addini suna yi. To muna yin godiya ga wannan aiki da suke. Allah ka taimake su, su ci gaba da sauke nauyin da suke kansu. Ka tsawaita mana rayuwarsu, ka ba da kariya gare su da su da iyalinsu, ka yi musu buɗin da za su ci gaba da wannan aiki har su isko ka. Tun da abin taki-taki ne, yanzu mu nan ga local government muke, to banda can saman kuma muna da jiha. Su ma irin wancan shugabanni da suke yi na ƙasa, to su ma suna irin nasu a inda suke. To su ma ba a barin su gehe, su ma Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Da gudunmuwarsu da ruwansu, waɗannan abubuwan da muke yi wato suke tafiya. Suna da ruwa a ciki don ƙarƙashin shugabancin su muke. Su ma Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya tsawaita rayukansu, ya yi albarka ga rayukansu da kuma zuri'arsu. Sannan muna a mataki na ƙasa, matakin local government. Kuma tun sadda lalurorin da aka yi, tun kafin Ramadan ya zo, bisa ga aiki ake ana yi, a zauna can, a zauna can, a zauna can, wasu harkoki duk a faka su a aji, a yi dai ta shirye-shiryen ganin lokacin nan in ya zo an yi abin da ya dace a yi, an kuma an samu nasara abin da za a yi a ciki. Su ma suna nan ana ta yi. Dukkan su guda uku nan, kowane shi na nan shi na yi yanzu maganar da ake. To su ma Allah ya saka musu da alkhairi.
Amin.
Allah ya ƙarfafi niyoyinsu da himmominsu. Allah ya ma rayukansu albarka. Allah ya tsawaita mana su. Ya kare mana su daga dukkan wani sharri. To akwai kuma a nan waɗanda wasu sun yi suna can suna ɗan hutawa. To akwai waɗansu su har yanzu ba su kai wurin hutun ba. Saboda duk sanda muka zo muka tsuguna, kowannen mu in ya taho su ya fara iskowa. Ko ba haka ba ne? Su ne 'yan agaji da su Ibrahim, 'yan midiya. Wannan midiya duk abin da an kai su ka kwashe za su tattara shi, su halba ma duniya shi. Kuma in ana son wani abu ciki an ka koma wurinsu, Da nan in an shekara nawa za a samu shi. Record ke. Wannan aiki ya cincinta masu shi a yi musu jinjina. Saboda haka ana jinjina mai agaji, ana jinjina mai yan media. Allah Tabaraka wa ta'ala ya taimake su su iya ci gaba da fake gaskiya da watsa abin da yake shine gaskiya, shi a daidai, kuma Allah ya kawar da su daga sa hannu ko baki ko wani gudunmuwa ga watsa abin da yake ba daidai ba. To ina masu sauraron wa'azi su ko? Su ma ya kamata a gode? Eh, ya kamata. Yanzu wata da ɗan kwanan da ta azo shi daidai wa daida, sai ta tuna akwai lalura ta, ta kakkaɓe kwanan, ta kuma tako ta taho don ta saurara. Ita saurare ya kawo ta, za ta ƙara wannan taro, wanda shi ma taron nan da muke gani ba banza yake ba, shi ma wani wa'azi ne fa. Don haka ke ma ke baro naki ke taho an taru, wuri ya cika, yana ƙarfafa juna wannan taron, shina ƙarfafa masu wa'azin, suna jin ƙarfin yi. Kuma daga saurare kuna ganin ga anan da yawa, kuma kuna jin ƙarfin tsayawa gobe ku dawo. Saboda kuma Allah ya saka muku da alkhairi. Allah shi amfanar da ku da mu abin da an ka karanta an kai bayani, wanda duk a daidai ya yi muwafaka da abin da Allah ke so, to Allah ya ba mu ikon kiyaye wannan da huskar yin aiki. Allah ya sa mu iya aiki da abin da mun ci. Alaramma shi ma aikin da suka yi aiki ne. Abin yana tare da su da inda ake da kuma inda ba a nan, idan buƙata ta kama sai a ce su tafi can su yawato su ɗauko wannan gaɓar don ta ƙara haskaka abin da ake. To su ma da wanga da muke ta wannan lalura da shi tun tuni, da kuma sauran inda ake misali irin wannan aiki, duka Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya ƙara tabbatar da wannan littafin nashi tare da su. Allah subhanahu wa ta'ala ya albarkaci rayuwarsu da ta 'ya'yansu ko da zuriyarsu baki ɗaya. Allah ya sanya su waɗanda za a ce ma ku rera shi, ayar ku ta ƙarshe, to nan ne za ku sauka. Ka san Alaramma ba a san iyakar wuri ne ba ke. Tun daga Fatiha har Nasi, to ba a san iyaka inda zai tsaya ba ke. Inda miƙe ta yi aka na azula ƙila ta wuce bakin duniya ba. Tunda karatun da za a ce a yi, karatu ne irin wanda suka yi, da duk tattare da ƙa'idodi ne. Inda ya kamata a ɗan yi lauɗi a yi, inda ya kamata a ɗan zabura a zabura, haka ake tafiya. To ka ku ga ran da za a kai da kuma zangon da za a ci shina da nisa. Allah ya sa mu dace da mu da su baki ɗaya. Ya gabata ainihin abubuwan da mun ka koya a ciki. Mun koyi abubuwa da yawa. Bayanin su ya gabata, ba sai an sake maimaita ba. Wanda ake maimaita, in mun rufe karatun Ƙur'ani, to karatu da bayyana ma'ana ne. Amma karatun da za ki koma ki ci gaba da yi kamar yadda ki saba yi, to shi shina nan, kar ki bar shi. Lura da abin da ake karantawa yana nan, kar ki bar shi.
In an kai haka, in Allah ya so, yana gwada alamat an yi ayyuka na alheri, kuma a ga mutum bayan ma sun wuce ayyuka na alheri shi shina nan shina ta yi. Alama ta cewa Allah ya yarda da abin da ya yi, Allah ya amsa. Amma yana ga mutum ya ƙara zama wata kala bayan abubuwan da sun ka gudana, to sai ya ba da tsoro, wala Allah duk abin da ya ma bai samu shiga ba. To muna roƙon Allah tsari daga kasancewa al'amari haka. Sai addu'o'i.
Sai tambaya guda.
Ko?
Na'am.